أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Dukkanin godiya da yabo sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincin Allah su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi da sahabbansa baki ɗaya. A wannan rana ta Talata, daren Laraba, 10 ga watan Shawwal, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 8 ga watan 4 miladiya shekara 2025. Mun karɓi bakonci da ziyara na ta'aziyya daga wajen uba kuma malami Sheikh Bello Yabo, Allah ta'ala ya saka mai da alkhairi. Ubangiji Allah ta'ala ya cika masa ladansa a cike, yanda Allah ya kawo mana shi lafiya, Allah ta'ala ya maida shi gida lafiya. Da shi da dukkanin sauran 'yan uwa waɗanda suka zo suka yi ta'aziyya da rasuwan babban malaminmu Dr. Idris Abdulaziz Hafizahullah. Innal ayna tadma wal qalba yahzan wala naqulu illa ma yarda rabbuna wa inna bi firaqika ya doktor lamahzunun. Lallai idan duna sun zubar da hawaye, zukata sun yi bakin ciki, sun samu kunci, amma duk da haka ba za mu zauce mu faɗi abin da zai ɓata wa Allah ba, sai da abin da zai dadda Allah subhanahu wa ta'ala. Lallai mun yi bakin ciki da rabuwa da kai ya Dr. Idris Abdulaziz. Muna cewa inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamman falnasbir wal nahtasib. Zaid, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lallai abin da Allah ya bayar nasa ne, kuma abin da ya karɓa ma nasa ne. Muna godiya wa Allah da ya ba mu Dakta tsawon waɗannan shekaru, muka amfana daga baiwarsa da iliminsa da Allah ya bashi. Hakanan lokacin da zai ba mu shi bai shawari da kowa ba, lokacin karɓansa da ya yi bai shawari da kowa ba. Allah muna gode maka. Shi yau kuma gashi mun waye gari baya nan. Allah ka sa mu iya jurewa. Allah ka ba mu ƙarfin zuciya da za mu iya jure mu wannan babban rashi. Kalma ɗaya kawai zan faɗi ma 'yan uwa, mu ƙara haƙuri, mu yi haƙuri akan haƙuri. Allah ba ya tsane mu ba ne ya ɗauke Dakta. Alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Alama ce da take nuna cewa ƙarshen duniya ya zo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa a lokacin da duniya ta tasan makarewa, to akwai ababe da za su dinga faruwa. Daga ciki shine rasa malamai na ƙwarai, malaman sunna. Kuma babban abin da zai tasiri ta wajen rasuwarsu shine rasa ilimi. Da zaran an ce maka malaman sunna suna rasuwa, to an rasa ilimi. Inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibad. Allah baya zare ilimi daga cikin zukatan bayi bayan ya ba su ilimi. Walakin yaqbidu al-ilma biqabdi al-ulama. Yana karɓan ilimi ne ta hanyar karɓan malamai. Hatta lam yubqi aliman, har ya zamanto Allah bai rage wani malami daga cikin malaman ƙwarai, malaman sunna ba. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan, sai mutane su riki wasu mutane jahilai. Fasu'ilu, a ringa tambayan waɗannan mutane, fa abtau bi ghairi ilm, su dinga ba da fatawa bisa rashin ilimi, fa dhallu wa adallu, su bata su batar. To duk wanda ya kalli abin da ke faruwa a yanzu zai fahimci haka. Dakta ba zai ba da fatawa ba sai ya gaya maka Inda fatawan nan take ko a Ƙur'ani ko hadisi. Irin jarabawan da suke ciki kenan su wanda suka rage irin su Malam Bello Yabo. Duk abin da suka faɗi sai an zo an nuna cewa ba haka bane. Amma kuma wanda zai zage su, inda zai yi magana sai ka samu duk duniya ba wanda ya fara maganan sai shi, saboda jahilci. Yanzu akwai wani yaro jahili wanda in mun kalli sakamakon rasuwa da dakta ya yi, wanda mu mun yi imani baƙin ciki ne kawai ya kama su, haushi ne kama su saboda ganin cewa Allah masa wafati daren Juma'a, kuma ya yi jinya kafin ya yi wafati. Wanda anan Malam Bello ya bai faɗi cewa yawancin ababen da malamai suke faɗi na husnul khatima, Allah ya bashi wasunsu. Kaga mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, sa'an nan ga jinya na rashin lafiya, gajiya kawai, gajiya kawai. Annabi ya ce idan kai yakan zama kafaran zunubanka. Rashin lafiya haka, ballantana kuma jinya na tsawon lokaci haka. Wannan abun sai bata musu rai, uwa uba da aka ce masa dakta ya cika da kalmar shahada, sai ya fito yana cewa ya rantse da Allah ƙarya ne, yana rantsuwa da Allah. Wanda wannan in ka kalli abun kai ka san haushi ne da bakin ciki. Me yasa shehunansu ba su cika da kalmar shahada ba? Wanda suke gadara da shi da ya zo mutuwa cewa yake ya ƙara masa minti 5. Shi mumini a lokacin da zai mutu haba-haba yake da mutuwa, ba ƙara masa minti 5 ba. Duk muminan nan, shi yasa in an ka koma filin Uhudu, za ga mutum ya ce maka ina jin ƙanshin aljanna a tsakanin waɗancan, sai ga ya dirkake su, baya cewa a ƙara min minti 5. A yaƙin Mu'uta, dabino aka ba ma komanda na kusan ƙarshe ko na ƙarshe wanda ya faɗi, da ya ji kamar sanyin gwiwa, aka ce ka ji ƙarfin gwiwa, da ya gatsa dabinon rabi ya ci kawai yadda rabi ya kutsa ya je aka shi, bai ce a ƙara masa minti 5 ba. Da haka mumini, hadithi ya tabbata daga Annabi sallama, matuƙar mutum mumini ne, to a lokacin da zai mutu Allah zai cire masa tsoron mutuwa, sai ya ji ba abin da ke sha'awa in banda mutuwa. To amma wannan yaro zindiki, ganin cewa shehunansa sun yi mutuwa mutuwan kare, shi yasa yake ganin cewa yake jin haushi saboda dakta ya yi wafati da kalmar shahada. To ni a gabana dakta ya rasu. Ni ne mutum na farko in ka cire iyalan gidan dakta a wanda ba 'yan gidan ba, ni na farko da na fara zuwa kan dakta. Kafin nan malam ya ya biyo baya da sauran mutane. Muhammad yake jingina dakta. Sanda dakta ya kalman shahada, kafin duk hankulanmu suka dawo muka fara la ilaha illallah. Wannan kunnuwa na sun ji, kunnuwan Muhammad sun ji, da wasu yara da suke cikin ɗakin. Don haka sako da nake isar ma wannan yaro, dan yaro ne, idan ya yadda mu zo mu yi mubahala da shi, ba ya je gefe ringa rantsuwa yana rantsuwa cewa ya rantse da Allah ƙarya bane. Ni ina da mata da 'ya'ya, sharaɗin mubahala kenan. Ya zo da matansa da 'ya'yansa, ya sa mau'idi mu inda za mu haɗu da lokaci, ya zo mu yi mubahala. Mu ni zan yi rantsuwa cewa dakta ya cika da kalmar shahada, shi kuma ya rantse bai cika da kalmar shahada ba. Da haka kada a biye masa haukan da yake yi, jahilin yaro ba ƙauye wawa, kada a biye masa. In ya sake maganan kawai a ce masa ni na kira shi mubahala, ya zo mu yi mubahala da shi, kada wani ya sake kula shi. A ƙarshe muna jajanta mai 'yan uwa, wannan jaje ne tsakani da Allah. Yanda mutane suke karsashi ba haka ya kamata mu yi ba. Mutuwa ne, jimami muke ciki, muna cikin jimamin mutuwa ne. Bai kamata mu samu ƙarfin wanda mu ringa dariya muna wasu ababe ba. Amma dai fatan mu Allah ya madakta rahama, Allah sa aljannar firdaus zaman to makoma a gare shi. Sauran malaman ahli sunna Allah ya azurta su da kyakkyawan ƙarshe. Mu da su baki ɗaya Allah ta'ala ya rufa mana asirin mu duniya da lahira. Allah sa mu cika da imani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.